A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar Najeriya da sauran al'ummomi da suke sauraron mu a manhaja ta zamani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka ita gaskiya sunanta gaskiya, kuma ƙarya sunanta ƙarya. Irin abubuwan yanzu da suke faruwa a maƙotanmu, 'yan uwanmu mutanen Nijar, to abin fa ya kai intaha. Babu waɗanda suke ƙwaruwa suke cutuwa irin talakawan Nijar. Kuma alhamdulillah, Allah ya sa na je umara, na haɗu da mutanen kirki, mutanen Bazoum, sun mun goma ta arziki. Kuma ina gode musu, 'yan uwa, aminai, mutanen kirki masu son ci gaban demokuraɗiyya a duniya baki ɗaya, ba ma a Nijar ba. Babu shakka shugaban da ike watan Saudi Arabia, wannan kusan ba zan iya faɗa sunansa ba saboda na san waɗannan sojojin ba hankali gare su ba. Shi yasa kaga ba zan faɗi sunansu ɗaya bayan ɗaya ba, amma dai sun mun goma ta arziki tun da na je suke ɗawainiya da ni, yanda ka san watan uwa ɗaya uba ɗaya haka muke. To shi yasa kullum idan mutum ya yi abin kirki dole ka ce ya yi abin kirki. Wannan sojojin da suka zo suka ture mulkin farar hula da ƙarfin bindiga, haka Allah zai ture su. Kuma ni na tabbata wannan gwamnatin ta Nijar, in Allah ya so ya yarda, kwananta ya kusa ƙarewa na sojojin nan. In ma su tafi da girma da arziki, in ma su tafi da tsiya, babu shakka a cikin biyu sai ɗaya ta faru. Saboda mutane ne suka zo don biyan buƙatar kansu ba don biyan buƙatar al'ummar Nijar ba. Irin halin da mutanen Nijar suke ciki na rashin tsaro da kuma rashin mutunci da wannan sojan ike musu. Ko yaya idan kai ɗan demokuraɗiyya ne, to sai an sanya aka yi aka kama ka, a yi maka wulaƙanci, a tozartar da kai. Saboda ba don wani abu, wai idan baka bi ba, ka bi da ƙarfin tsiya, ka bi da ƙarfin bindiga. To shi yasa kake ganin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ɗan adam ya yi soja, soja an yi shi domin ya shiga cikin daji i kare mutuncin Nijar, i kuma kare watan mutane da suke yadda demokuraɗiyya. Amma waɗannan sojojin da su da 'yan koransu, bokayensu, da kuma galibi 'yan ƙala aka wayi gari wai suna goyon bayan wannan gwamnatin saboda ɗan abin da za a ba su. Haka ma wannan ake kira wai malami, ai ba malami bane, boka ne. Duk waɗanda suke tare da waɗannan sojojin bokaye ne, ƙarya suke, ba malamai bane. Domin duk malamin kirki wannan isan ƙala Allahu ƙala Rasulu ba zai bi waɗannan bokayen ba. Mutanen da suka yarda da 'yan bori, shugaban ƙasar nan bai yarda da Allah ba, ya yarda da 'yan bori su zo su ringa yanyanka tamaru, a yanyanka shanu da sauransu, ana tsafe-tsafe na banza da wofi, yana ganin wai haka haka ne zai bashi yatan nisan kwana a mulki. Ƙarya ne. Tunda baka yarda da Allah ba, ka tara 'yan bori da bokaye a tare da kai, to Ubangiji zai yi maganin ku gaba ɗayan ku. Kuma canji ya zama wajibi, sai an yi canji a Nijar. Mutane Bazoum suka zaɓa, Bazoum shine ɗan demokuraɗiyya. Amma yau an waye gari kun kifar da gwamnatin, ko da yake na ji an ce kun saki matarsa tare da ɗansa, to shi ma dole ne ku sake shi, domin duk inda kuka yi kafin ku wasu sun yi kuma an ga bayan su, ballantana ku marasa basira irin wannan shugaban Nijar ɗin na soja tare da mataimakansa maha'inta. Kusan idan ka duba za ka ga cewa duk galibinsu ba su da cikakken koren nasu, ba su da cikakken hankali, ba su da basira, kuma ba masu son Nijar ba ne, kuma ba masu son Nijar ta gama lafiya ba ne, ba masu son ci gaban Nijar ba ne. Kuma ina so in faɗa wa watan ministan harkokin waje Tugga, ina tabbatar maka yanzu abin da ake, ana kwashe abincin Najeriya, shinkafa, suna zuwa suna saye, suna fitar da ita ta hanyar smuggling, ta hanyoyin da aka haramta, ko kuma wataƙila akwai sanin wasu ma'aikata. Mu ɗinnan yanzu abinci bai ishe mu a Najeriya ba, kuma an ce daga nan zuwa watan 5 ko watan 6 Za a sake shiga rayuwa mai tsanani a Najeriya. To amma abin da yake faruwa kenan, ɗan abincin namu da muke maneji da shi, yau mutanen Nijar wasu daga ciki marasa kishi suna nan sun haɗa watan kai tare da maha'intan ma'aikata, ana zuwa ana sayan shinkafa, ana fitar da ita ta kowanne ba don wani abu ba. Idan suka zo suka canza saifa, to za ta ba su tilin naira. To idan kuma suka sai kayan da naira, can kuma za su je su ba su saifa, za su sayar akan saifa. Kaga kenan sun ci riba ninkin ba ninkin. To don haka ina so in sanarwa da mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, lalle su kula da bodojin arewacin Najeriya ɗin nan. Ana mana illa ba ƙarama ba, saboda na fi son a ƙyale su, su tsuntsun da ija ruwa shi ruwa ike duka. Me isa suka yi juyin mulkin? Me isa kuma mutane suka yadda aka yi musu juyin mulki? Wayayyin cikinsu kaɗan ne, amma dukkansu galibinsu suka samu 'yan zaman banza, 'yan zaman dakali, suke zuwa suke goya musu baya a Yamai. Bayan Yamai ba inna ake son wannan sojan. Ko da yake na je firaministan sa ya je Rasha, wane ne, duk zancen banza kuke yi. Rasha ba za ta zo ta kare ku ba. Ina tabbatar muku da cewa ECOWAS matakin da za ta ɗauka akan ku ba za ta fasa ba. Kuma lalle bodan nan a sake tsanantawa. Ina faɗa wa mai girma watan ministan harkokin waje, kuma tsohon ambassador, masani, mai basira, mai hankali, ɗan asali, mai mutunci, ba irin ku 'yan gari gaba. Ina tabbatar maka cewa wallahi mai girma ministan harkokin waje, za a yi mana illa a ɓangaren arewacin Najeriya, domin yanzu suna zuwa suna saye abincin da mu za mu ci, suna nan suna saye shi, kuma suna bi ta hanya ɓarauniya ana je ana kai kayan. Ina faɗa wa duk wannan hukuma watan suke a tare da su, kamar mai girma Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima, ga fa abin da yake faruwa a arewa. Mu kuma muna da yawan mutane. To ɗan abincin yau gashi suna zuwa suna sayewa. Yau gero ya kai ₦60,000 buhu, haka masara ta kai ₦60,000, dawa menene da sauransu. Yau talakawa mu suna cikin halin ƙaƙa kayi saboda wannan fallashashen sojan da izo i haddasa wannan bala'i a Nijar. To mu ma gashi tana shafan mu. Don haka dole ne Najeriya ta ɗau mataki akan wannan sojan. Ba wani magana a sassauta musu takunkumi, sai sun saki Bazoum sannan a sassauta musu takunkumi, kuma sai sun sauka daga kan mulki, ko kuna so ko ba kwa so, ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Ina tabbatar maka wannan sai ka sauka daga kan mulki, dole ne, saboda abubuwa da yawa sun lalace a Nijar. Tsaro babu. Yau ga mutanen ƙauye ana ta kashe su kamar kiyashi, ana kore musu awakai, a cinye musu dukiya, amma shi dukka babu abin da idame shi sai tsaron kansa ne idame shi, saboda ba dan wani abu ba, ɗan kama karya ne mara mutunci ya zo yi wa farar hula juyin mulki. To ina tabbatar muku cewa waɗannan ECOWAS da shugaban ECOWAS, mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, lalle ku ɗau mataki, ku sake ɗaukan tsatsauran mataki akan Nijar, saboda abin da isa za su yi mana illa. Mu gashi su zo su ɗebe mana abinci, sannan mu kuma abincin bai ishe mu ba. Talakawa mu suna cikin masifa. Arewacin Najeriya nan kullum sai sun tashi motoci, kuma na tabbata akwai haɗin bakin wasu waɗanda ba su da kishi ma'aikata a Najeriya ake haddasa wannan. To don haka mu mutanen Najeriya lalle ne sai an matsa lamba, wannan sojan sai an kore shi, dole a kore shi, domin mutane ne, gungun mutane ne 'yan fashi da bindiga, mutane ne waɗanda ce za ka juyin mulki a Nijar ba gaira ba dalili, wallahi ba za ta yiwu ba. Don haka wannan sojan, duk bala'in da ya samu mutanen Nijar, kai ka jawo musu, ba wannan ya jawo musu banda kai. Kuma muna ƙalubalantakarka, in dai da a ce kai ka san musulunci, kiran su malamai ba, sai dai 'yan boka sun zo sun tare a gindinka suna faɗar ƙarya da gaskiya, suna zazzagin mutane, su ci mutuncin mutane saboda inda take. Don haka muna so mu sanarwa da ECOWAS, wajibi ne wallahi sai ta ɗauki mataki akan wannan sojan, saboda ba shi da mutunci, ba shi da kima. Saboda menene? Da a ce mutum ne ɗan asali cikakke, da zai ji tausayin mutanen Nijar. Amma yadda ka san ba mutumin Nijar ba, haka yake azabtar da mutanen Nijar. Babu kwanciyar hankali, babu ruwan sha, babu abinci, babu magani a asibiti.
Saboda menene? Shi ya tara abinci, ina da magani, kuma ba don wani abu ba, yana da magani da dukkan wani abu. Iyalinsa ko dama ba sa Nijar, saboda duk bala'in da zai samu mutanen Nijar ya same su, iyalinsa ya riga ya gudu. Ya yi rubda ciki akan dukiyar mutanen Nijar, ya mai da ita watan dukiyar tasa ce da kashi sai ɗan koransa. Ban taɓa ganin bala'i irin wannan shan ba. Ban taɓa ganin marar lissafi a shugabanni na duniya irin ciki akan dukiyar mutanen Nijar, ya mai da ita watan dukiyar tasa ce da kashi sai ɗan koransa. Ban taɓa ganin bala'i irin jan ba. Ban taɓa ganin marar lissafi a shugabanni na duniya irin wannan shugaban ƙasar na Nijar ba. Don haka wajibi sai ka saki Bazoum, kuma bayan ka saki Bazoum, sannan sai ka yarda da hukuncin da ECOWAS za ta yi maka. Dole ne kuma a hukunta ka domin ka zo ka yi mulki ta haramtacciyar hanya. Wannan yake duk mai kishin Nijar, mutumin arziki, mutumin kirki, ba zai goyi da bayan wannan sojan ba. Idan an yi magana zai ce ai su yanzu su ba sa buƙata ma yanzu Nijar ba a buɗe boda. Ƙarya kuke, kuna da buƙatar za a buɗe boda, amma ba za a buɗe muku bodar ba. Duk abin da zai same ku sai dai ya same ku ɗan kuka maja uwa jifa, domin wannan sojan shi ya sa ku a cikin wannan masifar. Amma har gobe saboda ɗan abin da zai baku, yana amfani da talaucin ku, yana amfani da rashin wayewar ku, yana amfani da sakarcin ku, wasu daga cikin ku, ban ce mutanen Nijar duka ba. Don haka magoya bayan Bazoum, ku kwantar da hankalinku. Yanda ya saki iyalinsa, dole ne sai an saki Bazoum, sannan a cire muku wasu daga cikin takunkuman, ba duka ba. Amma ina tabbatarwa da ECOWAS, ina tabbatarwa da mai girma shugaban ƙasar Najeriya, kai ne shugaba na ECOWAS, dole ne a kula da bodojin arewacin Najeriya ɗin nan, saboda a nan ana mana illa ƙwarai da gaske, ana ɗebe mana abinci, saboda ba don wani abu ba, saboda akwai marasa kishi a Najeriya, sannan su kuma akwai masu goyon bayan sojan a Najeriya, suna yana nan sun ya bazo su, suna zuwa suna ganin kamar za su iya sayan mutane, saboda ka tada hankalin mutanen Nijar. Mutane suna mutuwa da yunwa, mutane suna mutuwa ba magani a asibiti, babu zaman lafiya, ƙauyuka ana ta kashe su da sauransu, sojoji ana kashe su, saboda 'yan ta'addan da Bazoum ya tsare ake saita su a koya musu rayuwa mai kyau su shigo cikin mutane. Kana zuwa ka zo ka sake su, su wajen 800, ƙaunar Nijar kake ba. Don haka ina tabbatarwa da duniya, dole ne a ɗau mataki akan sojan Nijar, dole ne a ɗau mataki akan 'yan koransa. Don haka ba don wani abu ba, mun riga mun san irin wannan tana faruwa. Don haka ta faru a Burkina, ta faru a Mali, yau me suka tsiri kansu da su? Yau ga su nan 'yan tawaye sun ishe su, sannan kuma ga 'yan ta'adda. Don sharri irin na wannan soja, har da wani cewa magoya bayan Bazoum ne, saboda idan mijiyin magana wawa nan al'umma ba wawaye ba ne. Kuma ina wa mutanen Nijar fatan alheri, kuma ina tabbatar muku ba wai dan kwamanda ina kin ku ba ne, a'a, domin ku ci albarkacin ƙasar ku, halin da kuke ciki, ku zama mutane jajirtattu, ku zama mutane masu 'yanci, ku bijirewa sa in ya so mu ga wa zai mulka. Don haka daga ƙarshe, yanzu muka fara yaƙi da mulkin soja, mulkin banza mara amfani. Don haka kuma yanzu muka fara kuma challenging ɗin kai sojan da kai da 'yan koranka da bokayenka na banza da 'yan borinka na banza da wofi, wanda da kai da su duk ba ku yarda da Allah ba. Allah zai mana maganin ku insha Allah.